Ƙungiyar kare haƙƙin Musulmi ta Muslim Rights Concern (MURIC) ta ce shari'a ita ce tsarin rayuwar Musulmi kuma ba za a yi watsi da ita ba saboda matsin lambar da Amurka ko wani mai ƙarfin faɗa a ji zai yi. A cikin wata sanarwa da daraktan MURIC, Farfesa Ishaq Akintola ya fitar, ta ce waɗanda ke ba da shawarar cewa gwamnatin Amurka ta matsa wa gwamnatin Najeriya lamba don ta dakatar da shari'ar wasu yankunan ƙasar sun keta ƙa'ida, kuma wannan kiran nasu ya haifar da tambayoyi masu yawa kan abin da Amurka ke nufi. A baya dai, Dr. Ebenezer Obadare, babban mai bincike a Council on Foreign Relations, wata cibiyar nazarin manufofi ta Amurka, ya roƙi Amurka ta matsawa Shugaba Bola Ahmed Tinubu domin ya haramta shari'a da kuma aikin hukumomin Hisba. Wannan kira ya zo ne a lokacin wani bayanin haɗin gwiwa a Majalisar Dokokin Amurka kan umarnin Shugaba Donald Trump da kuma matakinsa na sanya Najeriya cikin jerin ƙasashen da ake kallon suna da matsala ta musamman. Sai dai Farfesa Akintola ya bayyana kiran Obadare a matsayin makirci, mummunan tunani kuma babu kan gado a tattare da shi. Yana mai cewa wannan kira ba na dimokuraɗiyya ba ne kuma yana ɗauke da salon mulkin mallaka da danniya ta hanyoyin diflomasiyya. Farfesa Ishaq Akintola ya ce shari'a ita ce tsarin rayuwar Musulmi kuma ba za a iya raba ta da Musulunci ba. Ya bayyana cewa Musulmi sun yi gwagwarmaya sosai wajen kafa shari'a kuma ginshiƙinta ya ginu ne a kan doka, tsarin mulki da ƙa'idojin dimokuraɗiyya. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.